Please look at our Amir. He has memorized the Quran from SS1 and he has submitted, resubmitted, and resubmitted again. MashaAllah. Amir Sa'ad Abubakar Sa'ad, the Amir. Go on.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده، إنا إذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
التكبير.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 67 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Yusuf, daidai inda annabin Allah Yaqub ke cewa da ya'yansa: ya bani la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wa ma ughni ankum min Allah min shay in al-hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Muka yi bayanin cewa malamin tafsiri sun ce hikimar da ta sa ya ce kada su shiga ta ƙofa ɗaya, su shiga ta ƙofofi daban-daban daban-daban, don yana ji musu tsoron al'ainu. To kuma abin da ake kira al'ainu, kamar da muka bayani a jiya, abin ne da ya shafi halittar ɗan adam, wani jinsi na mutane ko wani mutum cikin mutane, Ubangiji na iya halittar wani tasiri akan harshensa ko idonsa, wala Allah ya zanto ya sani ko bai sani ba. Idan ya ga abu ya yaba, in ya ga abu ya burge shi, to sai wannan abin ya iya kamuwa da shi kamar dai da muka bayani a jiya. To ga hadisin da ke tabbatar da haka, hadisi ne cikin Sahih Muslim daga Abdullah dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadra la sabaqathu al-ainu. Al-ainu haqqun, kambin baka gaskiya ne, walau kana shay'un sabaqa al-qadra, inda har za a iya samun abin da ke iya rigayen kaddara, la sabaqathu al-ainu, to da kambin baka shine zai rigayi kaddara, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To cikin addu'o'in da mutum zai yi don tsare kansa daga kambin baka, kada ya tasirantu daga masu kambin baka ko baki, daga cikin su akwai bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi allazi la yadurru Ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Mutum zai karanta wannan uku da safe, uku da yamma, bi idnillahi ta'ala zai zama masa taro daga kambin baka ko ma dukkan wani dangin sharri da yake jin tsoro. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawm wa masa'i kulli layla fa yadurru fi shay. Ba wani bawa da zai karanta wannan a safiyar kowane yini, a yammacin kowane dare, ya zanto wani abu ne ya cutar da shi, babu shi. An gane ku? Na biyu akwai a'udhu bi kalimatin lahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ne ya rawaito shi, kuma hadisi ne mai kyau. Na uku, abin da zai magance kambin baka ga wanda ya fahimci cewa yana da kambin baka, lokacin da duk ya ga abin da ya burge shi, mutum ne, gida ne, dabba ce, kafin ya furta kalmar yabo ya kamata ya yi tabrik. Abin da ake nufi da tabrik, ya ce Allah sanya albarka ga wannan abu, kai wannan abu yana da kyau. Wannan Allah sanya albarka din ita ce za ta zanto maganin da mutum ba zai samu ba da wannan baki. An gane ku? Na huɗu, na ƙarshe, Abu Sa'id al-Khudri ya ce da can kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yata'awwadu min al-janni wa 'ayn al-insan. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan yi isti'ada ne don jin tsoron aljan kar aljan ya shafe shi, haka kuma don jin tsoron kambin baka kar yi tasiri tattare da shi. Hatta nazalat al-mu'awwidhatan, har lokacin da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas suka sauka. Falamma nazalata, yayin da surorin nan guda biyu suka sauka, akhadha bihima wa taraka ma siwahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya maishe su abin karantawa don kariya daga sharrin aljan, don kariya daga bakin mai baki. Ya mayar da su su ne dafa'insa, su ne gurbinsa, su ne kariyarsa sallallahu alaihi wa sallam. Don haka daga lokacin sai rinka karanta su a matsayin kariya, ya bar dukkan wani abu ma ba su ba a matsayin kariya. Idan haka wannan kaɗan kenan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tanadar ma al'umma ne da mutum zai kare kansa daga sharrin aljan ko daga sharrin kambun baka. Allah ya tsare mu. Yau kuma za mu tashi aya ta 68. Wato bayan Annabi Yaqub ya riga ya kammala nasiha ga wato ainihin ƴaƴansa sun riga sun tafi ƙasar Misra, to sun riga sun je ga sunan gurin za su shiga wato ainihin ƙasar Misra kamar yadda mahaifinsu ya musu umarni na cewa la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Me ya faru daga nan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walamma dakalu min haythu amarahum abuhum, yayin da suka shiga birnin Misra, min haythu amarahum abuhum, ta inda mahaifinsu ya umarce su. An gane ko? Ma kana yughni anhum min Allah min shay. Wannan umarni da mahaifinsu ya yi musu na cewa kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta kofofi daban-daban, bai isa ya wadatar da su ba wani abu daga kariyar da Ubangiji ya riga ya kaddara ya ba su. Bai isa ya ƙara musu komai ba, bai isa ya rage musu komai ba. Illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Kawai dai tunani ne Annabi Yaqub yayi, ya ga cewa a matsayinsa na mahaifi ya kamata ya wa ƴaƴansa wata wasiya da yake tsammanin za ta amfana da su, amma in ba haka ba abin da Allah ya riga ya zartar zai same su, zai same su, abin da ya zartar ko ba zai same su ba, ba zai same su ba. Shine ma kana bil anhu min Allah min shay illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Fa sai dai kawai buƙata ce ta san gabatar da nasiha da ke cikin zuciyar Annabi Yaqub, qadaha kuma ya riga ya zartar da ita. Allah ke wa innahu la bi ilmin lima allamnahu.
Lalle shi annabi Yaqub la zu ilmin, ma'abucin ilmi ne lima allamnahu, dangane da abin da muka sanar da shi ta hanyar wahayi. Walakin akthar an-nas la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba su da masaniya game da haka. Na'am.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Walamma dakhalu ala Yusuf, yayin da suka shiga wajen Annabi Yusuf alaihi salam, awa ilaihi akahu, sai ya ga dan uwansa zuwa gare shi, ma'ana ta hanyar siyasa, ta hanyar dabara, kamar yana son ya gani da kowa ya tambaye shi ke ne bako ba ta taɓa zuwa ba, me yasa ba zai ta wancan karan ba? Ta hanyar wannan dabaran ya sirranta masa cewa ni ne dan uwanka Yusuf. Awa ilaihi akahu, ya ga dan uwansa a jika zuwa gare shi, kana ya ce da shi inni ana akuka, ni ne dan uwanka Yusuf. Da haka falata bi ta'i, kada ka damu, kar ka yi bakin ciki da mata mai amalun dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Abin nan da suka yi mun kar ka damu game da shi, kuma yanzu kada ka ba su labarin cewa ga sirrin da na faɗa maka tsakanin ni da kai ne, yanzu haka su san da suka yi. To daga nan fa.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Falamma jahazahum bi jahazihim, yayin da ya tanadar musu abin da suka zo nema, an riga an kammala musu awo kararat, ba abin da ya rage sai a lafta a bayan raƙuma su koma ƙasar su. Ja'ala siqayata fi rahlati, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya dabara, ja'ala siqaya, sai ya sanya ma'auni, wato shine mudu ko sa'i, sai ya sanya sa'i wanda yake awo da shi fi rahli akhihi, a cikin kayan dan uwansa. An gane ko, a cikin buhunta ko a cikin taikin da za a ɗora a bayan raƙumi, ya sa a ciki a sirrance ba tare da kowa ya sani ba. Shi kenan su kuma suka ɗaura kaya, suka ɗora a bayan raƙuma suka tafi. Bayan sun fita kawai sai ga wani mai shela ya bi su a baya. Sun mu'azzana mu'azzinun, sai ga wani mai shela yana kira da babban murya, yana cewa ayyatu hal'ir, ya ku ma'abota karauta. Abin da ake nufi da karauta shine dukkan fatake da ke tafe da kaya a kan shanu ko a kan raƙuma ko a kan dawaki ko a kan jakai, wanda suke gungu ne wanda ya kulla mutum sama da ɗaya, sun kai uku ko biyar ko 10 ko sama da haka, to shi ne karauta, al'iru kenan. Ayyatu hal'iru, ya ku matafiya, ya ku fatake, innakum lasariqun, lalle a cikin ku akwai ɓarayi. An nemi ma'aunin sarki an rasa, lalle ku dawo a gudanar da bincike, lalle ba a yarda da ku ba, yaya daga awon kaya sai kuka ɗauke mudu kuka tafi da shi? Wannan shine dabaran da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi. Sai suka ce
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
qalu, sai suka faɗa su ƴan uwan Annabi Yusuf, wa aqbalu alaihim, suka waiwayo zuwa ga wanda suke kiran su ɗin nan, suka ce da su ma za tafkiduna, me kuka nema kuka rasa ne har kuke mana shela kuke kiran mu da babban murya? Qalu, sai suka ce nafsidu suwa al-malik, abin da muke nema mudun da sarki ke awo, mun nema mun rasa, kuma ku ne mutum na ƙarshe da aka yi wa awo, saboda haka ku zo sai an yi bincike. Wa liman ja'a bihi kullu ba'irin, shi shugaban wannan mutane da Annabi Yusuf ya tura wanda suke wannan shela, ya ce wa ɗan uwan Annabi Yusuf, wa liman ja'a bihi, dukkan wanda ya taimaka aka zo da wannan mudun aka gano ɓarawan, tunda ne cikin ku dai dole mutum ɗaya ne zai ɗauka mudu ɗaya, mutum ɗaya ne zai ɗauka. Wanda duk ya taimaka aka zo da wanda ya zo da shi, yana da ilmu da irin za a yi masa wato kyauta ta musamman, shine a baki lodin kayan rakumi guda na kayan abinci. Wa ana bihi za'im, kuma kar ba ya tambaye minista, ya tambaye ni, ba sai ya je ofishin minista ba, in ji shugaban ba suke ba. Ana bihi za'im, ni na ji na gani, ni ne nake da lamuni kan cewa ni zan karɓo wannan kyautar.
To a nan ne malaman fiqh suke cewa kenan a ya halatta a yi ji'ala. Abin da ake nufi da ji'ala, wani abin ka ya bata, sai ka ba da kibiya ka ce mota ta ta bata, duk wanda ya taimaka aka gano inda take ko ya kawo labarin inda take yana da ₦20,000. Ya halatta idan ka zo ka binciko ka gano inda take, ka zo ka faɗa, aka je aka ganta, sai a baka ₦20,000 ɗinka. Ya halatta a musulunci. An gane ko? Ya halatta a musulunci. Kuma wannan wani abu ne mai sauƙi, don ita ji'ala ba ta bukatan sanin juna ko zama da yarjejeniya tsakanin wanda ya sanya aikin da wanda ya yi aikin. Kila a rediyo ko ya ba da kenan cewa abu kaza na ya bata, wanda duk ya samu ya kawo za a ba shi kyautar abu kaza. Daga lokacin da ka ji labari sai ka gama daga can har ka je ka samo ka kawo, in dai ka kawo to dole sai an baka wannan abu. Wa liman ja'a bihi himlu ba'ir wa ana bihi za'im. To daga nan sai ya kai.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Qalu sai suka ce tallahi muna rantsuwa da Allah, laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi, ku kun fi kowa sanin cewa ba mu zo ba wannan kasa don mu yi barna. Tarihin shigowar wannan kasa sayan kayan abinci, kuma muna da kuɗin mu, mun zo mun saya mun tafi, ba wani wanda aka gani da wata mummunar wani mummunan hali wanda zai sa a muna na zato ta tare da shi. Kun san wannan, dan me za ka zarge mu da cewa mun saci mudun sarki ko mun saci sa'i na sarki wanda yake aure shi? Laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard, kun san ba mu zo wannan kasa dan mu yi barna ba, wa ma kunna sarikina, kuma mu ba barayi ba ne ba. To daga nan ka.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين.
Sai masu shela suka ce fa ma jaza'uhu in kuntum kadibin, menene sakamakon wanda aka kama da mudun sarki cikin ku in kuntum kadibin, in kun zama makarata? Yanzu kun korewa kanku tuhuma ta sata, to za a yi bincike, amma muna so mu ji daga bakin ku wata uquba ya kamata a yi wa duk wanda aka samu mudun auren sa. Fa ma jaza'uhu in kuntum kadibin. Qalu sai suka ce jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu. Sakamakon wanda aka samu mudun sarki a cikin kayansa fa huwa jaza'uhu, to shine sakamakon dai da yake sananne a wurin. Da aka ce menene sananne a wurin ku? Suka ce baban mu annabi ne Yaqub, dan gidan annabin Allah Ishaq, dan gidan Khalilullah Ibrahim alaihi salam. Abin da ke cikin shari'ar Annabi Ibrahim, idan mutum ya sata sai aka kamo shi da kayan satar, to wannan ɓarawon sai a mayar da shi bawa na wanda ya wasata, ya zama bawansa. Musulmi ya zama bawa, ma'ana duk wanda ya sace maka dasfa in aka kama shi, shi kenan ya baka dasfan ka kuma ya zama bawanka. Duk wanda ya sace maka riga ya zama bawanka. Duk wanda ya sace ma takalmi ko a masallaci ne in an kama shi ya baka takalmin ka kuma ya zama bawanka. Jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu. Wannan shine sananne a cikin shari'ar mu, ba mu da wani abu wanda ba wannan ba, kuma mun yadda a hukunta duk wanda aka samu cikin mu da shari'ar mu ba da shari'ar ku ba ku. To wannan shine kaifin hankalin wato Annabi Yusuf alaihi salam. Ya riga ya san su ƴaƴan annabi ne, ba za su ga a musu wata shari'a da wani constitution daban sai wanda suka gada a gidan annabta. Da haka sai ya bai wa ƴan shela cewa in kun kama su ku tambaye su wani hukunci ya kamata a yi, ku ba da hukunci sai ku zartar da shi a kai. Kaga wannan dabara ce. Ma'ana yanzu idan aka samu wannan kayan a cikin, idan aka samu wannan mudu a cikin kayan ɗan uwansa, yanzu wannan ɗan uwansa ya zama wa kenan, ya zama bawa na Annabi Yusuf, sai a dawo da shi. Shi kuma an kawo masa ɗan uwansa cikin ruwan sanyi, ba faɗa ba ta da jijiyar wuya a cikin ruwan sanyi. Shi ne dabarar da wato ainihin ya riga yi don saboda ya samu damar abin nan ɗan uwansa. Sai Allah ce kazalika, wato sai suka ce kazalika, kamar haka ne miji zalimi ne muke yin sakamako ga azzalimai. Wannan suka magana su ne, wato suna nufin duk ɗarawa mu idan muka kama shi a shari'ar mu ana mayar da shi bawa na wanda ya wasa. To
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Fa ba da bi awiyatihim, sai aka kamo su, Annabi Yusuf da kansa zai bincike. Fa ba da bi awiyatihim, sai ya fara bincika buhunan su, su waɗancan ƴan uwan nasa, kafin ya zo na kan yaron. Duk wannan dabara ce dan kar ya fara da na yaron a gane cewa ko dama akwai sa kasa. Fa ba da bi awiyatihim, sai ya fara bincika buhunan su ko kayayyakin su, qabla wi'a'i akhihi, kafin ya kai zuwa ga buhun dan uwansa ko taikin dan uwansa. Thumma istakhrajaha, sannan daga ƙarshe sai ya fito da wannan mudu din. Istakhrajaha, ad-damir yaudu ila istifaya, thumma ja'ala istifayata. Kaga istakhrajaha, ad-damir mu'annas لأن عائد الضمير مؤنث. Istakhrajaha, sai ya fito da wannan mudu min wi'a'i akhihi, daga cikin buhun dan uwansa. Allah ce kazalika kidna li Yusuf, kamar haka ne muka kimsawa Annabi Yusuf dabara ta yadda zai iya yin kaidi. To sai malamai suke cewa kaidi iri biyu ne: akwai al-kaid al-mazmum, akwai al-kaid wanda yake kuma al-mamduh. Al-kaid al-mazmum shine dukkan wata dabara da mutum ya bi don saba ma Allah, to wannan irin kaidin da ba a yarda mutum yake nan ba. Irin sa ne wanda aka siffanta matar Annabi Yusuf da shi a can baya, da kuma galibin mata da aka ce innahu min kaidikum inna kaidakunna azim. Wata dabara da za a bi a saba ma Allah. To amma al-kaid wanda yake al-mamduh, ghair al-madmum, matar sarki ta nake so in ci ba matar Annabi Yusuf ba. A al-kaid wanda yake al-mamduh shine dukkan wata dabara da ta bi don ta tabbatar da abin da yake ba sako ne na Ubangiji, dukkan wata dabara don tabbatar da wata maslaha a shari'ance, to wannan shine kaidi wanda yake abin yabo. Shine Allah ke kazalika kidna li Yusuf, kamar haka ne muka koyawa Annabi Yusuf ko muka kimsa masa dabarar yadda zai riƙe dan uwansa. An gane ko? Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil malik, inda an bi shari'ar garin da Annabi Yusuf ke zaune, garin Misra, ma kana li ya'khudha akahu, ai ba ya da daman da zai riƙe dan uwansa dan ya masa sata ya mai da shi bawa. Fi dinil maliki, a addinin sarkin garin da shi Annabi Yusuf yake. A constitution din shi ba haka ba ne ba, tunda su constitution din su tsarin dan adam ne, wancan ko constitution ne na annabta. Da haka sai ba shi damar riƙe dan uwansa. Illa an yasha Allah, sai dai in Ubangiji ya ga damar zartar da haka. Ma'ana illa a nan gurin lakin sha Allah, Ubangiji sai dai Allah ya ga dama Annabi Yusuf ya bi ta hanyar shari'ar mahaifinsa don ya riƙe dan uwansa. Sai Allah ya narfa darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajar wanda muka ga dama. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kuma saman kowane ilimi akwai masanin da yake sama da shi. Narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka daraja na waɗanda muka so. Shine malamai suka ce darajar malamai kenan, tunda a nan maganar ilimi ake magana. Ilimin da Annabi Yusuf ya magana da shi wanda ya gada ne daga wajen babansa Yaqub, dan Allah ta wa innahu lazu ilmin lima allamnahu. Dan ka san darajar masu ilimi ake nufi, sai sa Allah ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Saman kowane masani sai ka samu akwai wani mai ilimin da yake sama da shi, hatta yantahi al-ilmu ila Allah ta'ala, har ya zanto ilimi na kololuwa yana wurin Allah wanda yake da bayi gaba ɗaya, wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. To wannan shine dabaran da yayi dan kama dan uwansa. Kafin mu ci gaba da aya ta gaba, wani na cewa akwai mota mai lamba AG45 WDL, AG45 WDL, wannan ya bar fitilar kafin ne sai je kashe fitilar dan kada batirin sa ya abin. To aya ta gaba muke ce.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Qalu, sai suka ce in yasrik, in har ya tabbata wannan yaro yayi sata, faqad sarqa akun lahu min qabl, dama yana da wani dan uwan da ya taɓa yin sata a da. Wato a gaba Annabi Yusuf yana ji ana masa irin wannan ta'annuci, ba su san shi ne. Faqad sarqa akun lahu min qabl, yana da dan uwan da dama ya taɓa yin sata a da. To shine malamai suka ce wai me suke nufi da wannan magana ta?
To sukan koro maganganu guda biyu ko kistoci guda biyu. Kissan farko su ce lokacin da aka kai Annabi Yusuf reno wajen kakanninsa na wajen uwa, ya samu kakansa yana bauta ma gunki. To sai ya dabara ya sace wannan gunki, ya je ya kare da shi, ya tsona shi. To shi ne abin da suke cewa sata. Ma'ana tun da ya ɗauki abin da ba mallakarsa ba, daidai yake da ɗaukar dukiyar da ba taka ba. Tunda gunkin nan wani lokacin ya iya zama na zinariya ne, kaga dukiya ce. Ya iya zama cewa na azurfa ne, kaga duk abu ne mai kima. Idan mutum ya ɗauke shi kenan ya ɗauki haƙƙin wani wanda ba nasa. To tun da so suke su aibata masa, ko yaya suka samu abu, ko da ba zai karɓi sunan sata ba sai an yi tawili, ya kamata a yi tawilin a sa masa suna sata don su aibata masa. Wannan maganar farko, kissan farko kenan. Kissa ta biyu kuwa suka ce a'a, Annabi Yusuf alaihi salam ya girma ne a lokacin da aka haife shi, wata ƴar uwar mahaifinsa, ƴar uwar Yaqub, yana da mace ƴar uwa, to ita ce ta karɓe shi a matsayin reno. Bayan ya fara girma ya tasa ya yi wayo, sai mahaifinsa ya ga ba zai iya rabuwa da shi ba, yi ta lallashin ta kanta bayar da shi, ita kuma ba ta son ta rabu da shi. To sai ta dabara, akwai wata kamara irin kamarar nan ta yaki wadda suka gada tun daga kakanni tana ajiye a wurinta, sai ta ɗauka sai ta sanya wa Annabi Yusuf cikin kayansa lokacin da zai koma gidan. Sai aka nemi kaya sai aka rasa, aka nemi ɗamara aka rasa. Take ce sai a je lalle gidan Yaqub a yi bincike, ɗakin kowa, kayan kowa, akwatin kowa. Aka yi ta bincikowa sai aka samu wani ɗan ɗamara a cikin tarkacen kayan Annabi Yusuf, wanda yaro ƙarami. To kuma ai shine jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa, ma'ana tunda an samu a cikin wannan kayan sa yanzu ya zama bawan take. Saboda haka sai ta ƙwace shi cewa to sakamako shine a dawo min da shi in ci gaba da riƙon kayana, tunda an samu ɗamarar tawa da aka sace cikin kayan. To shine sai aka dawo da shi. To yana nan wurin ta har Allah ya karɓi rayuwarsa, sannan daga baya wato ainihin sai ya koma wajen babansa. To shine waɗansu ma ke cewa to a wurin ta ne ya koyi wannan dabarar da ya zo shi ma ya karɓi ɗan uwansa. An gane ku? To shine kaga dukkan ababen guda biyu dai ba zai karɓi sunan sata ba sai in an yi tawili. To amma su suna son su aibata masa, ka san shi wanda baya son ka ko ruwa ka faɗa sai ce ka tayar mana da kura. To dan haka abin ba sata ba ne da sai sun kukuta an zama suna sata da hankali ke kwanta. Suka ce in yusrif faqad saraka aqullahu min qabl. Allah maɗaukaki sarki ya ce fa asarraha Yusuf fi nafsi. Sai Annabi Yusuf ya ɓoye wannan magana a cikin zuciyarsa. Wa lam yubda halahu, bai bayyana ta ba gare su. Wata magana ce ya ɓoye a cikin zuciya, ita ce abin da zai biyo baya. Kala ga abin da ya faɗa a zuci, ya ce antum sharrun makana, lalle ku marasa kirki. Wallahu a'lamu bima tasifun. Allah shine mafi sani dangane da gaskiyar abin da kuke sifanta da shi, in kun yi mun kage ko kuma idan ƙarya kuka yi, idan kun faɗi gaskiya. Ma'ana ya faɗi wannan ne a zuci, antum sharrun makana, shine tafsirin fa asarraha. To shine wani zai iya cewa ta yaya za a ce fa asarraha ga damiri kuma ya kasance abin da damirin ke komawa kansa zai zo nan gaba, wanda ka'ida damiri yana komawa ne zuwa ga abin da ya gabata. To sai suka ce wannan ya halatta a cikin harshen Larabci, kamar jumlatacciyar magana ce daga baya sai aka fassara ta. Qala antum sharrun makana shine tafsirin fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yudhala. Allah ce wallahu a'lamu bima tasifun. Ubangiji ta'ala shine mafi sani dangane da abin da kuke fuskanta da shi. Sai ne
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
Qalu sai suka ce ya ayyuhal aziz, yanzu lallashin Annabi Yusuf suke. Da can sun tafi da Yusuf sun salwantar da shi, sun zo sun yi ƙarya, yanzu kuma sun taho da ƙaninsa kuma ba halin su koma da shi gida. Kuma sun riga sun yi alƙawari tsakaninsu da mahaifinsu. Ya riga ya ce musu la ta'atun nani bihi illa an yuhata bihi. Suka ji suka gani suka ce lalle za su zo da shi, ga shi yanzu kuma wani zai kai ya faru wanda ba za su koma da shi. Yanzu lallashi ya ayyuhal aziz, ya kai wannan sarki mai cike da adalci, inna lahu aban shaykha, yaron nan fa yana da uba dattijo kabira wanda yake mai babban matsayi, da haka fa khudh ahadana makana, mafi kyau ka riki ɗaya daga cikin mu a madadinsa. Mun yadda ɗaya daga cikin mu ya bayar da kansa, ka ba mu yaron nan mu koma da shi gida, sama da mu bar shi a nan gari, idan mun je mu zan faɗa wa mahaifinsa.
Inna naraka min al-muhsinin. Sai kuma muna ganin kana cikin masu ihsani da ma can. Saboda haka ya kamata ka wani ihsani. Yanzu suna lallashin ku. Sai annabi Yusuf ya ce
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Qala sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce ma'azallahi, ina neman tsari da Allah, an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda. Ina neman tsarin Allah a ce in kama wani mara laifi, ni kan ba wanda zan kama illa man wajadna mata'ana inda, sai wanda muka samu kayan satar mu a wurin. Ba ruwana kowa ya tafi sa, idan na kama wanda ba shi ne ɓarawo ba ai na zalunci. Inna idan la zalimun, in har na riƙe wanda ba ɓarawo ba nake ki ɓarawo, inna a wannan lokacin mu la da idan a wannan lokaci la zalimuna, mun zama azzalimai kenan, ba mu daidai ba, ba mu saukar da hukuma ga wanda ya cancanci a masa ita ba. Sai
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Sun yi duk iyakacin nacin da za su yi kan su karɓi wannan yaro, Annabi Yusuf bai ba su dama ba. Shine Allah ce falamma stai'asu minhu, yayin da suka ɗebe tsammani minhu daga Annabi Yusuf wajen ya lamunce su karɓi yaron nan su bayar da wani cikin su madadinsa, kala su nabiya, sai suka ce kance gefe guda suna gane da juna. Sai wato yanzu ya gane sarki da ya ki yadda ya ba mu, ko mu yanzu ne da wata fuska za mu je mu koma wajen mahaifinmu. Qala kabiruhum, lokacin nan sai babban su yake da su, alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, shin ba ku riga kuka sani cewa mahaifinku ya riƙi alƙawari kwakwara tsakaninku da shi, ya riƙi alƙawari da Allah ya sa kun yi rantsuwa cewa sai kun bayar da shi? Wa min qablu, kuma tun da can ma farratum fi Yusuf, kun riga kun yi sakaci cikin lamarin Annabi Yusuf, ma'ana kun ki kiyaye dokar Allah, san zuciyarku ya sa kun je kun tarwantar da shi, yanzu kuma ku koma, yanzu ne za ku ce da mahaifinku? Sai ce falan abraha al-arda, in dai haka ne ni ba zan taɓa barin ƙasar Misra ba hatta ya azana li abi, sai dai ku ku koma gida ku faɗa mahaifinmu me ya faru, idan ya yi izini ya ce in zo in tafi gida sannan in koma, amma in ba haka ba na zauna a nan dindindin ba ni ba barin Misra. Aw yahkum Allahu bi, ko kuma Ubangiji ta Allah zartar mun da wani hukuncin daban wanda ya dace da ni, kila Ubangiji ya ji kaina ya sa in samu wata dabara da zan fitar da yaron nan. Wa huwa khairul hakimin, Ubangiji kuma shine soyayyen masu hikima. Wannan shine abin da yake ɗan uwansa, ku ku tafi ku je ku faɗa baba ga abin da ya faru, ni ko zan tsaya nan gurin sayar da hali. Sai ku
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Yace da su irji'u ila abikum, ku koma wajen mahaifinku, fa kulu ku ce da shi ya abana ya baba, inna banaka sara, ɗanka dai yayi sata, na haka an mayar da shi bawa a Misra. Wa ma shahidna illa bima alimna, ba abin da za mu iya ba da shaida sai abin da muka gani da ido. Mun tabbatar baya daga cikin siffarsa, amma abin da muka gani da ido ke an bincika buhunsa an samu mudun sarki, ya muke da shi ko me za mu ci? Wa ma kunna bil ghaibi hafizin, ko mu ba mu da ilimin gaibu, ballantana mu iya gano cewa maki da ake masa ko ba daidai ba ne ba, ko ba da laifi ko yana da laifi. Abin da idan mu ya gani shi za mu iya ba da shaida akai.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Suka ce da shi was'al alqaryata allati kunna fiha, wato suna faɗa mahaifinsu ta iya tambayar garin da muka zanto a ciki can Misra, wal ira allati aqbalna fiha, ta iya tambayar mahaya dawaki ko raƙuma wanda su ma hanya ta haɗa mu tare, sun ga abin da ya faru don ka ji shaida cewa ga abin da ya faru, ba wai ƙarya muke ba, ba kamar wancan karan ba ne ba. Wa inna la sadiqun, lalle mu kuma masu gaskiya ne a wannan karan. Kaga za suna cewa a nemi shaida, a da kan gaskiya a nemi shaida